Suka aibata manzon Allah ya bayyana su kafirai ne. Allah ya ce kuma wa hammu bima lam yanalu, kuma sun himmatu da abin da ba su samu ba. Kenan sun himmatu su yi manzon Allah kisan gilla, amma burin su bai cika ba. To sai Allah ya ce wa ma naqamu, su wayannan munafikai ba komai suka ki ba, ba komai annabi masa na laifi ba, illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, face dan Allah ya wadata su shi da manzansa daga falalarsa. Allah ce fa in yatubu, in sun tuba daga munafircin, yau kai lahum, zai zama alkhairi gare su. Wa in yatawallaw, in ku suka ba da baya, to azibumullahu, Allah zai musu azaba, azaban aliman, azaba mai radi fi dunya wal akhirati, duniyar lahira. Wa ma lahum fil ardi min walin wala nasir. Allah ce ba wani a bayan ƙasa masoyi ko mai taimako. Kaga wannan kalma ma Allah ya ce aganahumullahu wa rasuluhu. Kaga kuma ai wadatawa waye yake in ba Allah ba? Amma sai Allah ce Allah ya wadata su da manzansa, kenan da girman suka wadata. Kaga wannan shi ba girmamawa ce Allah ya manzan Allah. Saboda haka to ahe idan mutum ya ce a bani saboda Allah Nabi, to hadawa da manzan Allah girmamawa ce da Allah ya bawa manzan Allah wani matsayi, ba wa iya nufin yayi tarayya da shi da Allah ba. Saboda haka bai kamata abin da ya tabbata a ayoyin Qur'ani, ya tabbata a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akai abin a gaban manzan Allah bai inkari ba, a ce kuma mutum yana musulmi ayi a gaban sa sai zai gyara. Wanne gyara zaka wanda Allah bai ga laifi ba, annabi bai ga laifi ba, an yi a gaban sa bai hana ba, kai ka ci kana da gyara a kansa? Alhali kuma Allah yana cewa a cikin suratul ahzabi, Allah yana cewa wato wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ke cewa bai kamata ga wani mumini ba ko kuma wata mumina mace, yayin da Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, a ce ya kasance yana da wani zaɓi daga lamarinsa. Ma'ana a ce ga Allah da manzo sun hukunta abu, amma a ce kai kana da zaɓi na ƙashin kanka ba zaɓin da Allah da manzo yi ba. Allah ya ce bai kamata ba in dai mutum mumini ne ya zama haka. Sai Allah ya ce duk wanda saba Allah da manzansa faqad dalla, wanda saba Allah da manzo hakika ya bata dalalan mubina, bata bayyananne. To ka kenan wannan ya tabbatar masa ya kamata mu ladabi duk abin da Allah ya ba wa manzan Allah na matsayi, to kada a ce wani mutum musulmi na inkari, musamman janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafi manzan Allah to ladabi ake yi, saboda a dalilin rahin yi wa manzan Allah ladabi ba, Allah sai ya bata aikin mutum ko da ya daidai ba. Wannan ya tabbata Qur'ani, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Allah yake jan kuna mu'mine ce ya ku mu'mine, kada ku riƙa daga muryar ku saboda muryar wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kada ku riƙa bayyana masa magana irin da kuke bayyana wa sahin ku da sahi, kamar da zaka abokin ka magana garangatsau, eh annabi kar ka masa irin wannan magana. Allah ya ce abin da yasa muke jan kunnen ku an tahababa a'malukum wa antum la tash'uruna, domin kar ayyukan ku su riƙa ɓaci alhali ko ba ku sani ba. Ai ka kenan rahi ladabi ga manzo Allah yana iya sawa Allah ya bata aikin mutum ko da daidai. To saboda haka to ya kamata ko in ce ya zama wajibi mutum ya kame bakinsa daga cewa abu kaza haramun ne in ba iya da hujja a Alqur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Saboda haka wannan ya tabbata Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan mutumin da yake inkari bai sani ba ne, to ya kamata ya sani. Idan kuma ya sani yake, to muna fatan ya daina, saboda bai kamata a yi saɓani akan abin da wato Allah manzo suka tabbatar da shi ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar maka tabarki mai da shi, Allah kuma ya hada tsakanin zukatanmu gabaki ɗaya, Allah ya kawar duk saban da ke tsakaninmu, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani, to in babu kuma sai mu yi addu'a insha Allah. To masha Allah, to za mu yi addu'a. Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما